Alwilaya TV. Alwilaya TV.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Karfe. Kuma insha Allah da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa ƙarshen shi wannan shiri, inda za ku ba da gudunmawoyinku da insha Allah da shawarwari da abin da ya kamata haka da haka insha Allah. To a karmakalla, duk da dai mun dan fita daga Maudu'in mu, to zan so a ci gaba da shi wannan maudu'i din, batun ƙiyayya ga Ali wanda muka fara wancan sati ɗin.
Na'am. Maudu'in mu ba? Na'am. Na'am. Haka ne shi Mala Anas, da yake ita shi al'amari ne wanda ko da mun dan hau hashiya din, to ila Tana da nata fa'ida ɗin.
Tana da fa'ida. ai ba kila bane ba malam.
Yawwa.
Na'am.
Yanzu kamar yadda muka kawo a cikin shi wannan littafi Fadailu Ahlul Bait wanda muke karantawa, yake cewa wata ruwaya ce ta zo daga abin nan, shi ma dai Ahmad bin Hanbal din. Sami'tu Ahmad bin Hanbal yana cewa lam yazal Ali ibn Abi Talib ma al haqq wal haqq ma'ahu haythu kana. Wannan ya zo a cikin tarihin Dimashq. Wato yake cewa Ali bai kasance ba ko bai gushe ba yana tare da gaskiya, gaskiya kuma tana tare da shi duk inda ya kasance. To nan sai yake cewa wa fi Fatihil Bari an Abdullah bin Ahmad, wato shi Abdullah dan Ahmad bin Hanbal kenan ko?
Na'am.
Yace sa'altu abi, shi ya tambayi baban shi Ahmad bin Hanbal kenan, yace ma taqul fi Aliyin wa Mu'awiya? Wato yana tambaye, wato me zaka ce dangane da Ali da Mu'awiya, kila sabanin da ke tsakanin Ali da Mu'awiya misali.
Misali.
Sai ya cewa fa'ataraka sun maƙala, wato sai dan kalli sama, sai yake cewa i'lam anna aliyan kathira al'ada. Wato ya kai ɗana, ka sani cewa Ali yana da maƙiya da yawa.
Masha Allah.
Kaga mun dawo kan tambayar da wani ɗan uwa ya taɓa kira, ya ce wai wake gaba da Ali nan?
Kwarai.
Yake cewa shi Ahmad bin Hanbal yake ce ma ɗan shi, ka sani cewa Ali yana da maƙiya da yawa. Fafatasha a'da'ahu lahu aiban falam yajidu. Bancin wannan gaban da suke da shi ta Ali, sai kuma suka koma suna binciken aibobi na Ali, ya za a yi su gano aibi na Ali.
Na'am.
To sai yake cewa mi sai ba samu wannan aibin ba. Sai ya ce fa'amadu ila rajulin qad harabahu fa atarauhu kaidan minhu li aliyin. Kaga magana da muke yi ta baya ta cewa wani mutum ya zo ya sa mutane cikin yunwa da talauci, amma har yanzu mutane sai suke ƙoƙarin ɗaukaka shi su nuna al'amarin daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Waɗannan su ma sai suka karkata zuwa ga wani mutum wanda ya yaƙe shi,
Maƙiyin shi Imam Ali.
Maƙiyin shi Imam Ali ɗin, sai suka kambama shi ko suka ɗaukaka shi saboda tsananin kaidin su ko kaidin ko iya kaidi da makida da Mu'awiya yayi.
Tunda ka nemi abu wanda mutum yake da shi na aibu baka samu To yanzu bari ka samu maƙiyin shi ka ɗaukaka shi.
Baka samu ba. Yawa, ya samu maƙiyin shi Malam
Saboda haka shi kuma sai ya faɗi.
Sai ya faɗi.
A ganin mutum kenan.
A ganin mutum. Wato duk yadda za yi, duk yadda za su yi su iya samo aibi. Wato kaga cewa waɗannan mutanen ba su yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba.
Ƙwarai kuwa. Inda sun yi tunda
Inda sun yi imani, ya za a yi ma'aiki ya ce Ali daga ni ne, ni daga Ali ne, ko ni Ali yayi ni ne, fushin Ali fushina ne, wanda ya gaba da Ali da ni ya gaba, wanda ya so Ali ni ya so. Mala Anas, wanda ya bi Ali ni ya bi. Amma su yi ƙoƙarin neman aibi wurin Ali, su yi ƙoƙarin neman aibi wurin Ali.
Haka.
Sai yake cewa ni sai suka ƙoƙarin kambaba shi Mu'awiya akan Ali saboda kaidi da makida su da suke da shi wurin Ali.
Na'am.
Mala Anas, ba shi ba su dama suka shekara suka yi kusan karni guda ba suna zagin Amirul Mu'minin bisa mambari.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Kuma
Duk ranar Juma'a duniya ta Allah subhanahu wata'ala, waɗannan mutanen a huɗu ba Juma'a sai sun zagi Ali.
Mutane suka riƙa sa musu sunayen ƴaƴansu, suka riƙa sa musu Ali da Hassan da Husaini don kar su manta la'antar da za su yi ma Ali a kowace rana.
Mm.
Sai zuwan Umar bin Abdulaziz shi ya hana wannan.
Mm.
A tarihi ne rubuce, tarihi yake rubuce, mu iyaka mu makaranta.
Mm. Ƙwarai kuwa, yana nan a rubuce. Mm. Har an ce abin ma ya kai ga idan mutum limami ya manta ya zo ya huɗuba bai faɗi wannan la'antar ba ga Imam, to za a tuna masa.
Bai faɗi, bai yi wannan la'anta ba, za a tuna mashi, sai an tuna mashi.
Eh. Mm.
Wato kaga ya zama wajibi,
Ya zama wajibi saboda ya manta wani rukuni daga cikin ita huɗuba ɗin.
ya manta wani rukuni. Ali kaje ya ce i'law anna aliyan kathira al'ada, ka sani Ali yana da makiya da yawa, kathirul al'ada.
Mm. Mm. Kathirul ada. Mm.
To tun da yana da makiya da yawa Malam Anas, to tun da yana da makiya da yawa, to manzan Allah kawo ko ya riga ya yi iltifati, Allah ya sanar da shi cewa ga abin da Ali zai fuskanta.
Mm. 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 Na'am.
Shi yasa manzan Allah ya ta tahzirin mutane, ya ta gargaɗin mutane ga matsala.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sai me ya ce? Sai ya ci gaba cewa, sai kuma wannan ya kawo cewa wa fi nasr dar, sunan littafin lil'abi, shi kuma ya ce su'ila Ahmad an qaulin nabi, an qaulin nas annabi Ali qasimul janna wan nar.
Mhm. Mm. Mm.
Ya ce mutane an tambaye shi Ahmad bin Ahmad, Ahmad bin Hanbal kan cewa kan faɗin mutane da suke cewa manzon Allah ya ce Ali shine mai raba wuta, mai rabon wuta da aljanna.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sai yake cewa
Mutane suka yi wa shi Ahmad bin Hanbal wannan tambaya akan wannan maganar.
suka yi mai tambaya kan wannan, yawa kan manzon Allah shi wannan, wato suna tambayi wannan hadisin kamar ya inganta.
Na'am. Mm. Kamar ya inganta ko bai inganta ba na.
Sai yake cewa hadha sahihun li'anna nabiyya alaihi salam qala li Ali, saboda manzon ya ce wannan sahihi ne, wannan ya inganta, wannan gaskiya ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Ali la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq wal mu'minu fil janna wal munafiqu fin nar.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na'am. Mm. Mhm. Mhm. Finnar. Mm. Mm.
Istidlali ya kawo, ruwaya ce ya tabbatar musu da ruwaya,
Mm, yeah. Da wata ruwaya. Saboda haka tunda akwai wannan, to waccan ita ma ta inganta.
tunda akwai wannan, ita ma ta inganta.
Mm.
Babu mai son Ali sai mumini, shi kuma mumini yana aljanna.
Mm. Mm. Yana aljanna. Mm.
Babu mai ƙin Ali, babu mai gaba da Ali sai munafiki, shi ko munafiki yana cikin wuta.
Mm. Mm. Yana wuta.
Kaga Ali shi ke raba wuta, shi ke raba aljanna, shi ke da wuta, shi ke da aljanna.
Mm. Mm.
Tana yiwuwa wannan magana ya taimama wani ya ji haushinta, amma kar ka ji haushin mu, ka ji haushin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi ya faɗi.
Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai. Mm. In kuma farkon ji ne mutum sai ya bincika ya gani.
In kuma farkon ji ne mutum sai ya bincika cikin ina.
Dukkan. Mm.
Yanzu kamar wannan a cikin Fathul Bari,
Mm.
a sharhi na Sahihul Bukhari na Ibn al-Hajar al-Asqalani ko a juz'i Mala Anas juz'i na 7 shafi na 107, nan zai samu wannan ruwaya.
Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Mm.
Ita ko ruwaya ta farko muka ce a cikin Tarihu Dimishq.
Mm. Tarihu Dimashq.
Wannan shi kuma ya ce zailin a ƙarƙashin hadisi na 1117 a tarjama ta Ali alaihi salam.
Mm. Mhm.
Ai kowane tarihi Dimishq in kana shi za ka gane haka ne ko?
Mhm. Mm. Wane tarihinsa eh.
Yawa tarjama to wani, yawa tarihin shi da abin nan zai kawo.
Mm. Na'am.
To a cikin wannan tarjama ya kawo wannan ruwaya.
Mm.
Ta mi wace ruwaya? Ta cewa Ali bai gushe ba yana tare da gaskiya, kuma gaskiya bata gushe tana tare da shi ba a duk inda yake.
Mm. Mm.
Ita kuma waccan ruwaya ta cewa Ali yana da makiya da yawa a cikin Fathul Bari ne.
Mm. Mhm.
Shi kuma wancan na cewa ba mai wancan ba mai manzan Allah, an tambayi Ahmad bin Hanbal kan an ce maganan manzan Allah ta cewa Ali ne mai raba aljanna da wuta.
Mm. Mm. Mm.
Shi kuma ya kafa musu da hadisi a cikin wannan littafin Nathrul haka
Mm. Mm.
a cikin shafi na 206 a nan ya kawo.
Mm. Mhm.
Wannan duka ruwayoyinsu ruwayoyin sunna ne Malam Anas.
Mm. Na'am.
To kaga idan ya kasance wannan ruwaya an tambayi Ahmad bin Hanbal kan ruwaya kan hadisi, sai kuma ya tabbatar musu hadisi da hadisi,
Mm. Mm. Mm.
kuma wannan daga cikin littafan sunna.
Mm.
To ashe kaga kenan shi wannan da muke magana cewa ruwayoyi, yanzu kaga mun karanta wannan ko muka ce dama akwai ruwayoyi da suke mushtarakai,
Mm. Mm. Mm.
Ƙwarai kuwa. Akwai wasu, akwai su a Shi'a kuma akwai su a Sunna.
Akwai su a Shi'a, akwai su a sunna, akwai su a Shi'a.
A Sunna. Na'am. Na'am.
To a Shi'an nan sai muka karanta mi kwanaki mun karanta hadisi, dogon hadisi daga Imam Rida wanda aka ruwaito shi kuma daga iyayen shi da kakannin shi har zuwa manzon Allah ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Na'am. Sallallahu. Mm.
Yake magana cewa wato yake cewa su waɗannan a'immomi ko shugabannin shari'a guda 12,
Mhm.
yake cewa mi man khalafa aliyan harrama Allahu alaihi aljanna.
Mm.
Wanda duk ya saba ma Ali, Allah ta'ala zai haramta mashi ko ya ma haramta mashi.
Mm. Ya haramta masa aljanna.
Allah ya haramta mashi aljanna.
Mm.
Kaga wannan ruwa da aka ce Ali shine mai raba aljanna.
Mm. Qasimun nari wal janna.
Nan ko sai kuma manzon Allah sai ya zo ya ce man khalafa aliyan harrama Allahu alaihi aljanna wa ja'ala ma'awahu nara wa bi'sal masir.
Mm. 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 Mm.
Tir da makoma, tir da makoma, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. In ji manzon Allah.
Ayar Qur'ani ce ya ɗauko, manzon Allah ya istidlali da ita
Mhm. Aha. To. A ƙarshen hadisi.
a ƙarshen hadisin.
Na'am.
Makoma wanda duk ya khalafa ma Ali,
Mm.
mujarradin ka khalafa ma Ali, kaga cikin magana ne ya kawo magana, kai mashi, ka khalafa mashi, ya baka umarni ka khalafa mashi, kai ai mutum ya gaba da shi.
Mm. Mm. Mm.
Duk yadda mutum ya saba ma Ali, to ya shi da aljanna kuma shi kenan.
Mm.
Sai dai ya ji labarin ta in ya shiga wuta, ya ji labarin wasu sun shiga aljanna.
Mm. Mm. Allah kare mu.
Allah ya kare mu.
Mm.
Kuma mi da manzan Allah ya tashi da ƙarshe ya ce mishi kuma makoma wuta ce, sai kuma ya kawo aya alƙur'ani ya ce tir da makoma.
Mm. Na'am.
Wa man nasara aliyan nasarahu Allahu yawma yalqahu
Mm.
wa laqanahu hujjatahu indal musa'alati.
Mm.
Kaga nan sai aka ce wanda ya taimaki Ali zai je ina?
Mm.
Allah zai taimake shi ranar da zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Idan aka ce Ali mai rabon wuta ne da aljanna, me illa?
Mm. Na'am.
Manzo Allah ne faɗi.
Mm. Shi ya faɗa.
Ga kuma ruwayoyi sun tabbata a cikin littafin sunna, gashi kuma a cikin littafin shi'a.
Mm. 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 Ƙwarai.
Littafin shi'a, littafin sunna, ruwaye sun zo iri ɗaya.
Mm.
To kaga kenan ingancin ruwaye da tabbatuwarta
Mm.
shi zai iya samu a samu ishiraki, duk da yake za a iya samun ishiraki ruwaya amma ta kasance ba daidai ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawa, amma dai wannan muna magana nan fada'il na Ahlul Baiti da hukuncin saba musu da sakamakon wanda ya saba musu gashi.
Mm. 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 Mm.
Ga wannan kuma, ya Aliyu la yuhibbuka illa man tabat wiladatuhu wala yubghiduka illa man khabuthat wiladatuhu wala yuwalika illa mu'minun wala yu'adika illa kafirun.
Mm. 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 Mm.
Na me makaranta mala Anas?
Mm. Ƙwarai.
Abin da makaranta kenan.
Mm. Shi ne dai. Shi ne. Kawai dai, kawai jumla ce take bambanta amma ma'ana dai shi ne dai ma'ana dai ita ce.
A dan abin da makaranta kenan. Jumla ce take bambanta, ma'ana ita ce, kuma mufradat iri ɗaya.
Wani gurin ma za ga hatta jumlan ma za ga duk iri ɗaya ce.
Mufradat iri, kalmomi da ma'aiki yake amfani da sunan su ne dai ruwayan ake ɗauko ana kawo.
Mm. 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 Mm.
Babu mi ya ce ba wanda zai yi gaba da kai ya Ali sai wanda tsatsan shi yake da matsala, ya samu ƙazanta.
Mm. Mm.
A satin da ya wuce mun kawo mi ruwaya wadda take wadda Iblis shaidan yake ce mi yake ce ma Ali, duk ba wanda zai gaba da kai sai ya ma da sai shi shaidan Iblis ya yi musharaka a ina da mahaifin shi a lokacin da yake intiƙalin nutfa shi a cikin mahaifa.
Mm. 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 Da mahaifin shi a wajen na ɗufarsa. Mm. Mm.
Al'amari mai girman gaske, ya kamata mutane su hankalta su fahimta ba wasa ba ne.
Mm. Mm.
Wannan alin shi ne mutane ke zagi, shi ne aka shekara kusan 100 a mimbari ana zagi.
Mm. Mm. Mm.
Sannan ba da daɗe wannan ba, ko mu a nan Najeriya mun ji,
Mm. Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
ko mu a nan Najeriya mun ji, ba sai mun kama suna ba, amma al'ummar da ke mutaba'a kan abubuwan da ke faruwa sun ji.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wani ya fito ya ce ma Ali munafiki ne, kuma yanzu yana rayuwa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Audio ma yana nan malam, ana ta ji.
Audio yana nan ana ta ji.
Mm.
Yace kuma yanzu shine wai aka ɗauka professor aka bashi. Shi aka ɗauka professor shi na shirme.
Masha. Mm. To ka sani ko dan saboda wannan ne ma aka bashi professor.
Ba mamaki.
Ai ba mamaki.
Wai professor ne wani addinin musulunci.
Mm.
Kai, wani irin addini ne wannan? Addinin manzon Allah.
Mm.
Mutum ya fito a bayyana jama'a ya ce ma Ali bai imani da manzon Allah ba. Ali yana cikin munafukai har ya bar duniya.
Mm.
Za mu zo, ibara ce shi ma ya an so ta daga wani wuri, daga cikin Ibn Taymiyyah.
Mm.
A cikin Minhaj Sunna ya ɗauko ta. Za mu zo nan gaba kanta, za mu hiddo ta mu karanta mutane.
Mm.
Ka gani?
Mm.
Waɗannan mutanen ya bayyana ƙarar zahiri lokacin da ake intiƙalin nutfarsu, shaiɗan ya yi musharaka da mahaifansu.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Shaiɗan ya yi musharaka da mahaifansu a lokacin da ake saka kwansu a cikin mahaifiyarsu.
Mm.
Amma kuma yana rayuwar shi.
Mm. Kuma har sai ya ce maka ma wani yana zagin sahabi.
Kuma sai ya ce maka wani yana zagin sahabbai.
Eh, ƙwarai.
Kuma a lokacin da yake magana, su waɗannan mutanen da ke cewa ana zagin sahabbai har kabbara ma suke mai.
Mm.
Gashi yana zagin shugaban muminai wanda duk duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kamar shi.
Mm. Mm.
Yana zagin shi, yana ibrazin gaba da shi, amma suna mai kabbara.
Mm.
Amma sai kai in ka zo ka karanta tarihi kawai za ka karanta, ba ka yanke hukunci ba hukumi.
Mm.
Tarihi kawai za ka karanta ka ce ga abin da manzon Allah ya ce.
Mm.
Sai ka ji wancan ya ce maka kafiri ko ba musulmi ba, ko kai wane ne, saboda kai dan shi'a ne, dan shi'a ba musulmi ba ne, saboda mi?
Mm.
Saboda yana zagin sahabbai. Amma ga wani Ali yake zagi, wanda shi zagi Ali zagin manzon Allah.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Ali yake zagi.
Mm.
Shin kai ma ba wai ma ya zagi ba, shi bai ma yarda da Alin ya imani da manzon Allah ba.
Cewa ma
Shi bai ma, shi ba wai ma Ali shugaban mu ne ba, a'a, shi Ali bai da imani.
ba ma da imani.
Saboda bai imani da manzon Allah ba. Ba Ali bai yi imani da musulunci ba, Ali ma kafiri ne.
Mm.
Ali yana cikin munafukai, kuma Ali ya kasance mai son mulki har ya bar duniya, kuma mulkin nan bai same shi ba.
Mm.
Yasa ya ta yaƙoƙa, ya ta yaƙi kala kala kala, wai duk son duniya, wai Imam Ali wanda ya shekara 25 an ƙwace mashi haƙƙi, kuma yana da ƙarfin da zai ƙwace haƙƙin.
Mm.
Duk duniya ta sani yana da ƙarfin da zai ƙwace wannan haƙƙin, amma ya kau da kai.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Saboda me? Saboda maslaha al'ummar musulmi su ɗinki.
Mm. Mm.
Amma wannan shi ake ce ba ya kasance tare da munafukai.
Mm.
Insha Allah al'azim za mu zo za mu karanta
Mm. Insha Allah, Allah kai mu.
wannan. Kaga mun kawo wannan ko?
Mm.
Mun kawo ruwayoyi waɗanda suke magana daban-daban wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da lafazza waɗanda su ne dai waɗannan lafazzan wanda aka samo daga ina?
Mm.
Daga cikin littafin sunna Malam Anas.
Na'am. Mm.
Sannan a cikin Nurul Absar shi ma dai ruwaya dai ce ga ta nan.
Mm.
Duka ruwayoyi, ko da ya kasance muna ta maimaita ruwayoyi Malam Anas, ba wani abu ne, tunda dama dole tabbat istidlali ne muke baya da muka iya.
Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa, daga waɗancan littattafan zuwa wasu.
Daga wancan littafi zuwa wancan, daga wancan littafi zuwa wancan, ruwaya ce ga sanan duka da ruwayoyi ne wanda Shi'a da Sunna sun ittifaki kansu.
Mm. Mhm.
Manzon Allah yake cewa mi? Wa akhraja Muslim an Ali alaihi salam qala wallazi falaka al-habba wa bara'a an-nasama annahu la ahadun nabiyil ummi annahu la yuhibbuni illa mu'min wa la yubghiduni illa munafiq.
Mm. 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 Mm.
Kaga yanzu shine makaranta wannan, kuma shine nan, kuma yanzu in na wancan satin ma kusan littafi 20 muka zo da sunan wurin, diddai ruwaya ce ake, ruwayo ne ake ta maimaita kan abin nan, gaba da Ali, gaba da Ali, gaba da Ali, gaba da Ali.
Mm. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Za ka tafi zuwa wancan. Yanzu gashi shi wannan da ya kawo wanda ya ce rantsuwa ce ko ya rantse da wanda ke mi falakal habba,
Mm. Mm.
wanda ke wa bara'an na sama annahu, wato wanda
Mm.
yake sanya ƙwaya,
Mm. Yake fasa ta ta fito.
yake wato kamar wanda idan an sanya abun nan, idan mutum ya yi shuka, ai ka ƙwaya ce zai sanya cikin ƙasa ko sai ta hito.
Falakal habba. Mm. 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 Mm.
To Allah subhanahu sai yake cewa wannan da khitabi ne da Allah subhanahu, rantsuwa ce da Allah subhanahu wataala, ya rantse da wanda yake wannan aikin, sannan ya fito da wannan itami, ita wannan ƙwaye idan an dasa ta.
Mm. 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 Wanda yake wannan aikin. Mm. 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 Mm.
Ya ce manzon Allah nabiyi wanda aka aiko cikin mutane wanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba,
Mm. Mm. Mm.
sannan ya ce mashi ba yaran wai babu wani mai san shi sai mumini, Babu mai gaba da shi sai munafiki.
Mm.
Nan ya kawo inda shi wannan ya ce ka je ka diba a cikin Sahih Muslim a juzi'i na 1 a shafi na 100, wai a shafi na 86, hadisi na 131.
Mhm. Mm. Mm. Na'am.
Sannan a cikin Sunan Tirmizi a juzi'i na 5 a shafi na 601.
Mm. Na'am.
Sannan hadisi na 3819, Malam Anas.
Mm. Mm.
Sannan ya ce kuma wannan ya ce juz'i na 5 a Sunan Tirmizi din.
Na'am.
Haka dai ya ƙara cewa a Sunan Tirmizi a hadisi wai juz'i na 8 a shafi na 116 a Kitabul Iman babu manaqib hadisi na 3736.
Mm. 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 Mm.
Khasa'isun Nisa'i shi ma in ka je ka diba ya ce a shafi na 100 a shafi na 83, hadisi na 85 da kuma hadisi na 99 da shida.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Fara'idus Simtain shi ma juz'i na 1 hadisi na 133, Malam Anas, shi ma ya kawo wannan ruwaya din.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mhm.
Sai yake cewa mi a tarihi na Dimashq li Ibn Asakir shi ma a juz'i na 2 hadisi shafi sorry hadisi shafi na 190.
Mhm. Na'am.
Sannan kuma ya ce a hadisi na 674.
Mm. Mm.
Sannan kuma ya ce a shafi a dai nan ɗin a shafi na 192, Malam Anas, a cikin mi Tarihu Dimashq, ka fahimta, ya ce a hadisi na 679.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma ya ce a shafi na 200 a cikin wannan juz'in ne a shafi na 206 da biyu hadisi na 693.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
A cikin tarihin Damishkin kuma ya ƙara cewa a shafi na 203 yake cewa a hadisi na 694 ya ce Busharatul Mustafa, kuma a littafin Busharatul Mustafa yake cewa a shafi na 64 da kuma na 146 da 8 da kuma na 76, Bulugul Arb
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. To.
wa Kunuz Dhahab fi ma'arifatil Madhhab a shafi na 200.
Mhm. Na'am. To. Na'am.
Mala Anas, kamar kana son ka tsaya dan tsaya.
Eh, lallai.
Sai ya ce duka waɗannan ya kawo su, duka waɗannan ya cinciro wannan ruwaya, ya ciro ta daga cikin waɗannan littafan.
Mm.
Don Allah, don Annabi, Malam Anas, daga cikin waɗannan ruwayoyin, wannan hadisan, wannan littafin, ina littafin Shi'a?
Mhm. Mm. Mm.
Sannan ma ya ƙara cewa, yake ƙara da cewa a cikin Fathul Bari yake cewa na sharhin Sahih Buhari ko yake cewa a juz'i na 7 a shafi na 57, Musnad Abi Ya'la wanda muka zo da shi satin da ya wuce, a shafi a juz'i na 1 shafi na 347, Musnad na Imam Ahmad shi ma a hadis juz'i na 1 shafi na 95.
Mhm. Na'am. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sai kuma ya ce a cikin Musnad na Ahmad din a juz'i na 6 a shafi na 100, wannan ina Minurul Absar zai diba, duk ya kawo wannan anawil din.
Mm. Mm. To.
Tsaya mana Mala Anas.
To.
Sai kuma yake cewa a cikin a tarihi na Baghdad, a tarihu Baghdad shi ma ya kawo a mujalladi na 2 a shafi na 255.
Mhm. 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 Mhm.
Sannan kuma ya ce a mujalladi na 14 a hadis a shafi na 422 26.
Na'am. Mm.
Sai al-Isti'ab a mujalladi na 2 a shafi na 37 ya kawo wannan.
Mm. Mhm. Na'am.
Ina hadisin, ina maganar shi an ci take nan wurin?
Mm. Duka dai manya-manyan littattafan sunna.
Ina maganar shi an ci take? Ina maganar shi an ci take?
Mm.
Ga ilimi, ga al'amura, komai ya kun kumshe cikin littafin ku, kun kasa fahimta, ko kuma miyagu suna karanta suna ɓoye muku.
Mm. Mm.
Ina maganar shi an ci yake nan wurin?
Mm.
In ma shi an cin ne, ai wannan ne. Kuma mu muna roƙon Allah ya kashe mu a bisa shi an cin nan.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Shi an cin nan muna roƙon Allah ya yarda da mu a matsayin shi'a, saboda kasantuwa shi'a ba ƙaramin al'amari ba ne.
Mm. Amin. Mm. Ƙwarai kuwa.
Mabiyin Imamu Ali na haƙiƙa shine ɗan shi'a.
Mm. Mm. To Allah sa ba mu albarkacin su.
Allah ya ba mu albarkacin su.
Mm.
Ba mu ɓoyo, ba mu abin nan, shi'a muke kuma mu 'yan shi'a ne.
Mm.
Muna roƙon Allah ya yarda da mu a matsayin 'yan shi'a.
Amin. Insha Allah malam, za mu je mu huta kaɗan sai mu dawo.
Masu kallo, ku biyo mu bayan wannan hutu na gajeren zango da za mu je mu dawo insha Allah.
Alwilaya TV.